Ni ina fata Allah ya sa a samu 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyar.
Siyasar Najeriya tana sake ɗaukar ɗumi da kuma sabon salo. Kamar yadda kuka sani, 'yan adawa sun yi taro irin na gangami a jam'iyyar ADC domin yaƙar shugaba Tinubu a dimokuraɗiyyance a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027.
Da ƙuri'a Obi ta da, da ƙuri'ar Tinubu ta da, wallahi duk babu su.
Ka rantse fa.
Sun faɗa, wallahi babu su.
Ina suka tafi?
Sun faɗa sararin samaniya. Da suka sake dawowa, sai suka faɗa a cikin teku. Sai aka ce to dukkan kowa ya zo zama ɗan su.
Katsam sai ita ma jam'iyyar ta ADC ɗin aka kunno mata wuta. A daidai lokacin da suke can suna ƙoƙarin kashe waccan wutar ne, sai wata wutar ta sake kunnowa.
Aka ce Jonathan ya fito yana neman shugaban ƙasa. Kai ka san wannan ƙuri'un da Tinubu ya samu a Bayelsa, a Rivers, a Cross River, a wajen tsirarin ƙabilu, a wajen Kiristoci, wallahi tallahi Jonathan zai ja nashi daga ciki.
Duba da wannan, ta wacce hanya hakan zai sauya lissafin siyasar shekara ta 2027? Kuma da gaske ne abin da Obin da Kwankwaso suka yi, shugaba Tinubu zai amfana?